Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin babi na 21. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji mama tana cewa shi kuma ya zo yana ta biye mata saka ni da safen nan abincin kirki ma na zo na gagara ci. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Maza fice min da kayanta a ɗakin nan don ma kar ta zo ta nemi su ta hana ni zaman lafiyar yau. Abin turaren ƙamshin ɗaki Firdaus ta kunna tare da ɗaukar kayan Falak ɗin ta nufi ƙofa tana dariya da cewa, "Mama, ke da aminiyar ta kike cewa yau a yi waje da kayanta?" Mama ce ta ɗan murmushi kana ta ce, "Wannan ba ta halin aminiyar tawa mai sunanta ba da ‘yata mai sunanta ba. Kina ganin ya a sangarce sai kukan banza da girmanta? Wata ran fasa bakin zan yi kowa ma ya huta, sai uban nata ya yi gashi da mammatsa fuska ya haƙura babu ruwana." Dariya Firdaus take yi tana ficewa a ɗakin tare da sake duba agogon da ta ga time ya yi. Kai tsaye ta nufi ɗakin Falak da yake hanya ɗaya da falon dadinta da bedroom ɗinsa. Tana isa hannu ta kai a hankali ta buɗe ɗakin tare da shiga kai tsaye tana rufo ɗakin. Nan take ta isa gefen lafiyayyen gadon da yake cike da fulo guda tara masu taushin gaske. Kana da bargon da laushinsa da kaurinsa ya cika gadon. Hannu Firdaus ta miƙa a hankali ta kunna wutar ɗakin da ke gefen gadon tana kallon kyakkyawar fuskar Falak ɗin da bata bar komai na mahaifiyarta ba da kuma wasu kamanninsa Aziz Lumba ɗin ba. Zaunawa ta a gefen gadon a hankali tana shafa fuskarta cikin kulawa da ƙaunar da ita ma take mata. Murmushi ta mai kyau tana cewa, "Falak, Falak baby, alhamdulillahi lazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Good morning bestin dadinta. Time is wake up." Bude idanuwanta ta yi a hankali tana motsawa tare da maimaita addu'ar tashi daga baccin da Firdaus ta gama karanta mata. Wanda ta saba ne tun tana baby. Sun saba duk wanda ta tashi a gurinsa su yayi mata. Da haka ta saba in dai za a tada ta daga bacci sai an mata irin wannan. Wani lokacin tare da azkar na tsari saboda dadinta da ya saba karanta mata shi a duk safiyar duniya. Ko da kuwa baya nan tana farkawa shine yake fara kiranta a waya ya karanta mata tun tana baby har yanzu da ta fara girma. Tashi zaune Falak tai tana kallon Firdausu cike da ‘yar ƙaramar fuskar ta da murmushi ta ce, "Anti Firdausu, kin san me yasa na tashi da smiling face?" Wuyan da Firdaus take shafawa ganin shatin wuyan rigarta da ya kwanta mata tana murmushi ita ma ta ce, "No Mrs. Falak Aziz, sai kin faɗa, WeChat naki na sauraron ki." Wani murmushin ta sake sakarwa har tana dariya ta ce, "Best Daddy ne mafarki zai ɗauke ni mai tafiyar mu bar old lady ɗin nan a gidan nan. Best Daddy ne mafarki zai ɗauke ni mai tafiyar mu. Mu bar old lady ɗin gidan nan ta daina min faɗa, ta daina wa best daddy faɗan kawo min mommy da na ce ba na so." Dariya Firdaus ce ta kalle ta tana cewa, "To amma har da ni za a tafi ko? Saboda best daddy ɗinki kin san da best man ɗinsa zai tafi. Saboda babu inda yake tafiya ba tare da shi ba. Da haka ke ma da best WeChat ɗinki za ki tafi ko?" Kallonta ta yi alamar shawara take yi kafin ta ce mata, "No. Ke da old lady halin ku ɗaya, kina son daddy na yayi aure. Ai na taɓa jin hakan kin faɗa a gaban mama. Kuma ke ma kin fi bin bayan mama." Cikin komawa kamar ƙaramar bebin ita ma Firdaus ta kalli ta ta ce mata, "What, in ji waye ya ce ina son daddyn Falak Aziz yayi aure? Idan ma na faɗa to ina ga bana hankali na. Tunda kin ce dukkan mu WeChat na forces ne namu. Amma ni kan bana son kowace mace ta shiga zuciyar best daddy saboda zuciyarsa ta bebinsa ne kaɗai, babu gurin kowa. Babu wadda za ta zo ta ɓata mana space." Ƙarasa zancen ta tana danna dariyarta tare da nunawa da gasken take. Kallanta Falak tai tana karanta ta kamar wata babba kana ta ce mata, "Shall I trust you fi?" 100% kuwa, Firdausu ta faɗa tana ba ta hannu cikin dariya. Kin ba ta hannun tai tana miƙewa ta ce mata, "Sai na tambayi best daddy ko zan sake yadda da ke, 'cause old lady ta yi brainwashed naki. I don't trust your boss." Toilet take ƙoƙarin nufa da gudu. Firdaus ce ta riƙo ta tana miƙewa tsaye ta durƙusa tana zare mata sock ɗin baccin da yake ƙafarta mai laushi. Kafin ta sake ta ta nufi toilet ɗin ɗan burush. Ita kuma gyara ɗakin ta fara yi wanda faɗan luxury ɗin da ke cikinsa ma ɓata time ne. Ko da Falak ta fito Firdausu ta gama gyara ɗakin tsaf ta kunna AC saboda daddynta tun tana baby ya saka dokar ba a kwana da ita a Saboda dadinta tun tana baby ya saka dokar ba a kwana ɗaki da ita har safe da AC. Za ta kwanta da shi sosai, kuma asuba na yi ake kashewa a tada ita sallah ba tare da duban ƙananan shekarunta ba. Saboda ta saba da sallar asuba a kan lokaci tun tana rigima sosai. Idan aka tada ta da asubar har ta fara sabawa. Saboda duk ƙarancin shekarunta, to duk abin da daddy ɗinta yake so tana ƙoƙarin yin sa ko da ba ta so. Da kuma duk yanda ya lalata da kata, saboda ba ƙaramin tsananin so take yi wa dadinta ba. Tsananin son da take yi wa dadinta ya saka sam ba ta son kowace mace na son sa ko a yi maganar yin aurensa. Sam, ba ta son kowa ya raɓi dadinta sai ita kaɗai. Duk da akwai ƙuruciya sosai a lamarin nata, amma da gaske har ranta ba ta son dadinta ya so kowa. Saboda gani take idan ya so wani zai daina son ta ko ya rage. Ita kuma ba ta ƙaunar hakan kwata-kwata. Ba ta so dadinta ya haɗa santa da kowa. Kuma ta saka hakan sosai a ranta, wanda ya fahimci da gaske take ji. Sai ji bai da ra'ayin aure ko kaɗan a nan kusa. Bare ma bai da time na mace bare soyayya. Duk da dai yana samun tayin aure daga manyan mutane ga 'ya'yansu. Amma baya buƙata kuma baya ɓoyewa yake dakatarwa saboda shi ɗin ɗan kai tsaye ne.
A harkar business ɗinsa bai da tausayi ko emotion ko kaɗan. Business kawai. Haka ma tamkar wani mugun maye yake a duk abin da ya saka hannu sai wata irin nasara mai girma ta zo. Shi kansa manyan da suka amsa suna ne kaɗai ke hulɗa da shi. Saboda nasarar sabinsa take. Ko ina ya saka hannunsa da ƙafa. Hakan ya sayi wani irin suna da shaharar da sunansa yake yawo a tsakanin manya da duniyar masu abin duniya kawai. Lucky Billionaire Monster ake kiransa a cikin business tycoons waɗanda suke hulɗa da shi. Gashi da wani irin farin jini da kwarjinin da ya saka yake samun respect fiye da shekarunsa a wurin manyan ma. Haka ma kuɗinsa ya saka respect ɗinsa yake ninkuwa, gashi da kamewan da take saka manyan ma da yawa shakkarsa. Bayan business da yake yi na kamfanin da yake da su ƙasashe da Najeriya a harkar business. Business na motocinsu da Alhaji Sa'ad, wanda shi ma ya gama miƙewa ya yi nisa sosai a daula da samun fawa. Shi ne yake ranking number 2 a business na motoci kaf. Don haka ga baki ɗaya ma yake wahalar gani. Zaunawa suka yi da Firdausa a gaban mirror tana taya ta shiryawa kafin ta nufi closet ɗinta ta ɗauko mata kayan da za ta saka. Tana saka mata tana mata daɗin baki, ita ma ba ta son best daddy ɗinta ya yi aure. Sauraron ta Falak kawai take yi tana cewa, "Sai na yi shawara da best daddy na zan san, shall I trust you or not?" Firdausu dariya take yi tana ci gaba da taya ta haɗa kayan isuwa kamfen ɗin da za su yi na school na yara tana cewa, "Na bar team ɗin mama na dawo team ɗin Falak." Katse ta Falak ɗin ta yi da cewa, "Falak Aziz. Sorry, na manta, Falak Aziz, princess ɗin gidan nan." Wato ba ta son ana raba sunanta da na dadinta. A haka suka gama shiryawa cikin shigarta mai kyau. Ƙamshin turarenta mai sanyi na yara irin na shekarunta da yake tashi a jikinta da ɗakin. Ta nufi ƙofa tana ficewa zuwa gurin dadinta. Saboda tana tsananin farin ciki ta wayi gari a ce dadinta na gari. Kuma za ta gansu da safe kafin komai. Tana fitowa falonsa take ƙoƙarin nufa. Ƙofar falon mama ce ta buɗe, maman ta fito tana ƙoƙarin sa kiran namba da ta kasa nemowa da kanta, tana kiran Firdaus ta zo ta nemo mata. Cikin ihun da ya saka mama firgita tana saurin ja da baya, wayar hannunta na faɗuwa, Falak ta saki tana rufe idanuwanta da sauri tana cewa, "No, no, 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 ba zan saka mama a idanuwana ba. Ina fara ganin ta shikenan idanuwana zai zama wani iri a yau. Idanuwana babu abin da zai fara gani sai the number one handsome and the beautiful and amazing best daddy in Falak Universal, so I cannot let my beautiful eyes su fara ganin old lady." Firdaus da take bayanta mama ta kalla tana danna dariyarta. Mama kuwa da ta saba da wannan iya shegen na Falak ɗin haɗe fuska ta sosai tana gyara tsayuwarta daga firgitar da ta tana cewa, "Firdausu, da kyau. Kina kallon yarinyar nan tana zuba wannan uban ihun tana kusa da ke, ba za ki kai wa bakinta mugun bugun da zai tsiyaye mata haƙoran. Shi da kika tsaya a bayanta kina dariya. Tana cewa uwar ubanta mai ko?
Falak na jin hakan ta saka hannuwanta tana rufe bakinta tana banbango idanuwanta a rufe tana cewa, har muryar kowa ba zan ji ba, muryar da ta fita kowa daɗi da nutsuwa zan ji. Nufota mama take ƙoƙarin yi tana cewa, kamo min ita Firdausu, ki bani ita nan. Tana jin haka da gudu ta ƙarasa hanyar falonsa tana kiran sunansa da ƙarfi. Saboda ta san Firdausu na kai ta dukanta mama za ta yi. A duniya ita kaɗai ce take dukanta ko ta zane ta, dadinta baya ko daga kai balanta ne ya iya cewa komai. Amma ko school ba a dukar masa ya sam. Nunawa yake ba zai yadda ba. Da haka kaf rayuwarta mama ce kaɗai take tsoro. Duk da hakan baya hana ta faɗan magana, sai dai mama ta buge bakin. Amma bayan mama, saboda dadinta da ya tsaya mata, ba ta tsoron kowa. Duk da tana ƙarama, amma sam ba ta jin tsoron kowa a ranta saboda ubanta ya tsaya mata. Ihun kiran dadinta da take yi isa har ma keken ɗakin sai da yake bacci cikin lafiyayyen gadonsa sanye da kayan bacci. Ga kuma ƙamshi mai daɗi da yake tashi a ɗakin na turarensa. Sama-sama yake jiyo ihun nata yana shiga kunnuwansa. Da haka motsawa ya yi a hankali tare da miƙa hannunsa ɗaya ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya janyo fulo da yake gefensa ya rufe kunnuwansa ya koma baccinsa. Mama cewa ta, Firdausu, idan baki kawo min ita kin kawo min nan ba ko wallahi zaki fuskanci ɓacin raina kuwa a yau ɗin nan. Falak na jin hakan ta ƙara wa ƙafafuwanta gudu tana isa ƙofar ɗakin. Ta miƙa hannu za ta buɗe aka buɗe ƙofar ɗakin. Wani irin nutsatsen ƙamshi mai sanyin daɗi ne wanda a shaƙarsa za ka tabbatar mai tsada ne. Ga sanyin AC da ya kaɗo waje daga cikin falon, wanda har inda mama take tsaye ya kai ya sauya numfashin main falo ɗin gabaki ɗaya. Buɗe kyawawan idanuwan da suke sak nasa Falak tai tana kallonsa tun daga fararen yatsun ƙafarsa. Waɗanda suke wani irin face kamar baya fita da su sanye cikin slippers. Fuskarsa da take wani irin fresh ta kalla. Ko morning face ɗinsa gani take yi tafi na dukkan wani uba a duniya kyau. Don har faɗa take yi a school da alfahari. Dadinta is the most handsome, mutum mafi kyawun kowa a duniya. Hannuwansa da ke cikin aljihun jaket ɗin jikinsa ya zare yana buɗe hannuwan nasa kafin ma ya ƙarasa kai hannuwan nasa akan fuskarta. Ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa tana cewa, "Yes best daddy." Idanuwan Falak Aziz suka fara gani ba old lady ba. Da farin ciki sosai a muryarta da yanayinta ta ƙarasa zancen tana ƙanƙame sa cike da tsananin son mahaifin nata. Shi ma rungume ta sosai ya durƙuso gare ta daidai tsayin nata, kana ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ba za ki daina tsokanar mama ba ko? Kina so ta ɗaukar min bakin my one and only Falak Aziz?" Sakinsa tai tana juyawa ta kalli hanyar da maman take tana ƙoƙarin riƙe hannunsa cikin nata ta ce, "To ni ka san ai ba zan fara yadda na fara ganin ta ba ban fara ganin my bestie ba." Hancin da ya shafa yana kallon fuskar Ummita akan tata. Nan take ya saki murmushin da ya fito daga asalin zuciyarsa yana jin ƙaunarta da ta uwarta da bata duniya. Idan yana kallon fuskar Falak duniyarsa nutsuwa take tana samun sanyi da nutsatsen farin ciki mai yawan gaske. Duk da rayuwarsa na cikin wani irin bushewan da har abada ba za ta sake jikuwa ba saboda rashin Ummita. Wadda rashinta shine asalin ciwon da ba a warkewa, ba wai na rashin iyayensu ba. Amma Falak Aziz ta san cewa mama ita ce maman bestie nata fa ko? Kuma shi bestin ai yana son mamansa sosai. Ɓata fuska Falak dai ta kalle shi tana cewa, "Ai saboda ita ce maman bestie na ya saka nake tsoronta. Kuma idan baka nan ai ina jin duk abin da ta faɗa. Ni dai daddy kar ka bari ta dokar min baki. Duk ta ƙara masa tsawo saboda duka, gashi yanzu ya daina kama da naka." Mama da ta nufo ta ji abin da take faɗa cikin ƙulwa ta ce, "Aziz, kana jin abin da take faɗi sai murmushi kake mata ko?" Ɗagowa ya kalli mama da sauran murmushi akan fuskarsa cike da kwarjini ya kalli maman yana cewa, "Mama, barka da safiya." Amsawa ta tana kallon Falak ɗin da ta ɓoye a bayansa tana cewa, "Arzikin giɗe tafiya zaki da sai kin kwana biyu bakinki bai yi magana a gidan nan ba."
Turo baki tai tana kin cewa komai saboda maman na cewa daɗin ta matsa gefe matsawar zai yi. Da haka ta yi shiru tana turo baki. Shi kuwa murmushi kawai yake yi saboda mama ce kaɗai take discipline na Falak ɗin. Sai da shi ma yake ɗan buɗe mata ido, amma idan ba a gaban dadinta ba. Mama magana za ta yi da shi, don haka Falak ɗin ta shige falonsa. Shi kuma suka koma falon da mama suka yi maganar rashin lafiyar Baba Alhassan. Kana ya koma don shiryawa saboda lokacin fitowarsa ma bai yi ba, rigimar Falak ɗin ce ta fiddo sa. Yana shiga falon tana zaune tana duba abu a iPhone ɗinta tana dariya sosai. Kai tsaye bedroom ɗinsu ya nufa ya rufo. Kayansa ya zare, lafiyayyen fatarsa ta bayyana tana ɗaukar idanuwa saboda samun hutu da jin daɗi. Da kuma original skin product masu tsada da kyau. Toilet ɗinsa da yake ƙato sosai ya shiga tare da nufar shawa ya sakarwa kansa ruwa. Kana ya rufe idanuwansa, ruwan na sauka akan fuskarsa suna gangarawa jikinsa suna ɗumama jikinsa. Bai wani jima sosai yana wankan da su gyaran fuska da sauransu ba kafin ya fito ɗaure da babban tawul mai kauri brown a jikinsa. Jikinsa na fidda wani ƙamshin shower gel. Goge jikinsa ya sosai sannan ya shirya. Bai ɗauki mintuna sosai ba bayan ya gama ya shirya cikin navy blue jeans da white long sleeve t-shirt. Wadda ta nutsu a jikinsa saboda ta san kuɗin da ya siye ta. Sai agwagwa da ya ɗauko ya saka baƙi mai tsada, sai navy facing cap da ya saka. Kana ya fito yana ɗaukar wayarsa iPhone ɗinsa da take iri ɗaya sak da yarsa. Yana fitowa ko ina na falon an sake gyara su, ƙamshi da sanyin AC, komai net. Duk da dai babu wani datti ko wani hayaniya a falon, komai unique. Simple and luxury ne kawai. Firdaus ce take gyara komai na ɓangaren nasa da na Falak sai na sai da mama. Amma sauran gidan masu aiki ne ke aikin. Tana ganin fitowar daɗin nata ta ajiye abin da yake hannunta ta miƙe ta yo gurinsa tana cewa, "You are more than handsome, my bestie." Juyowa ya kalle ta tana haɗa hannunta da nasa ta riƙe ya ce mata, "And you?" Dariya ta tana dawowa gabansa tana tafiya da baya da baya suna tafiya a haka ta ce masa, "I am my father's daughter."
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To ‘yar uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba, sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa, na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to ‘yar uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.